أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Bayan haka, assalamu alaikum warahmatullahi. A wace sura aka tsaya? Na. A Suratul Qadr aka ce makiya ce au madaniya, makiya ce ko madaniya. Wa ayatuha khamsa au sitta, ayoyinta guda biyar ne ko shida. Bismillahir rahmanir rahim. Bayan Bismillahir rahmanir rahim, Allah ya ce inna anzalnahu, haƙiƙa mun saukar da shi, hu ɗin damiri ne, ai alquran, alquranil, ana nufin alquran, qur'ani kenan. Jumlatan wahida, a jumlace guda ɗaya, jumla guda ɗaya, min al-lawhil mahfuz, daga lawhil mahfuz, ila sama'i duniya, zuwa saman duniya. Fi Lailatul Qadr, a cikin daren Lailatul Qadr, ai asharaful azim, ana nufin ɗaukaka mai girma. Wa ma adraka, me ya sanar da kai, ana nufin ma a a'lamaka kenan ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, me ya sanar da kai ya annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ma Lailatul Qadr, me ake nufi da wannan Lailatul Qadr din? Ta'zimul li sha'niha, girmamawa ne ga sha'aninta shi wannan dare na Lailatul Qadr, wa ta'jibun minhu, da kuma mamaki game da shi wannan dare. Lailatul Qadri khairun min alfi shahr, daren Lailatul Qadri shine mafi alkhairi fiye da watanni 1000. Laisa fiha Lailatul Qadri, ko ay laisa fiha Lailatul Qadri fal amalu salihu fiha khairun min. Yace babu a cikin wannan daren na Lailatul Qadri aiki na ƙwarai wanda yake mafi alkhairi a cikinsa fi alfi shaharin laysat fiha, a cikin watanni wanda ba waɗannan ɗin ba. Ko an gane ko? Babu wasu darare na wannan Lailatul Qadr da za a yi aiki na ƙwarai wanda yake shine mafi alkhairi fiye da watanni 1000 wanda ba waɗannan watannin ba. Aka ce tanazzalul mala'ikatu, mala'iku suna sauka, ko ta tanazzalu kenan bitta'i guda biyu, suna sassauka, ko kuma tanazzalul mala'ikatu, mala'iku suna sauka, bi hasbi ihdat ta'ain, da goge ɗaya daga cikin ta'un ɗin guda biyu ta tanazzalu, min al'asli, na daga abin da yake asali, war ruhu, da ruhu, ai Jibrilu kenan, ana nufin mala'ika Jibrilu, fiha, a cikinsa wannan daren, fil lailati, a cikin daren, bi izni rabbihim, da izinin ubangijinsu, ai bi amrihi kenan, da umarninsa, min kulli amrin, na daga kowanne al'amari, qadallahu fiha, wanda Allah ya zartar da shi a cikinsa wannan daren, litilka sana, ga wannan shekara, abin da zai faru, ila qabil, zuwa wacce za ta zo. Aka ce min ɗin sababiyya bi ma'ana alba, ta sababi ce, ana nufin bi sababi kenan, ana nufin ba'un ake nufi. Min ai bi kulli amri, ko to shine min kulli amri ɗin, bi kulli amri, bi izni rabbihim min kulli amr. Salamun hiya, aka ce aminci ne shi wannan daren. Khabarun muqaddam wa mubtada, labari ne wanda aka gabatar da shi da kuma mubtada. Hatta madli al-fajr ko hatta madali il fajr da ana iya faɗa, har sai ma'ana har zuwa bullowa alfijir, ai bi fatihi lam wa kasriha, da yi wa lamun ɗin fataha ko mata kasra, madli'a ko madla'a, ko ila waqati du'uli, ila ma'ana dulu'ihi, zuwa lokacin bullowarsa shi alfijir. Ju'ilat salaman, an sanya daren ya zamto mai aminci, li kasarati salami fiha min almala'ikati, saboda yawaita sallama a cikinta daga mala'iku. La tamurru bi mu'min, ba za su wuce ga wani mumini ba, Wala bi mu'minatin, ko wata mu'mina mace, illa sallamat alai, face sun yi sallama a gare shi. Yasa aka ce salamun hiya din hatta matla'il fajr. To sai suratul Alaq, aka ce makiya, wa ayatuha ma'ana 19, ayoyinta guda 19 ne. Aka ce sadruha ila, daga farkonta izuwa malam ya alam, shine awwalu ma nazala min alquran. An gane ko? Shine farkon abin da ya fara sauka daga cikin Alqur'ani bigari Hira, a kogon Hira. Sadr shine farko. To sai aka ce bayan wannan, Bismillahir rahmanir rahim, ikra, kayi karatu. Aw jahal qira'ata mubtada'an, ya fuskantar da wannan karatun a matsayin ya fara ko mubtadi'an, ya zamto mubtada ko abin da za a fara yi. Bismi rabbika, da sunan Ubangijinka, allazi khalaqa, wanda ya halitta, ai al khala'iqa kenan, halittu, ai khalaqal khala'iqa, wanda ya halicci halittu. Khalaqal insana, ya halicci mutum, aljinsu kenan, jinsin gaba ɗaya na ɗan adam, min alaƙin, daga gudan jini. Jam'u alaka, jam'i ne na alaka, wa hiya alqit'atu yasira min ad-dami al-galiz. Aka ce wani yanki ne wanda yake kaɗan daga jini wanda yake mai kauri. Ikra, sai aka ce taukidun lil awwal, ƙarfafawa ne na farko. Aka sake maimaita ikra ɗin, kayi karatu. Wa rabbukal akram, da Ubangijinka mafi girma. Ai ana nufin allazi la yuwazihi karim, wanda babu wani mai karamci wanda zai daidai da shi. Halun min damir fi ikra, wannan hali ne na damir a cikin wannan ikra ɗin. Allazi allama alkhadda kenan, wanda ya sanar da yin rubutu, bil qalami, da alkalami. Wa awwalu man khadda bihi Idrisu alaihi salam, farkon wanda ya fara yin rubutu da shi shine Annabi Idris alaihi salam. Allama insana, ya sanar da mutum, ai aljins, ana nufin jinsin mutum gaba ɗaya, malam ya alam, abin da bai sani ba, qabla ta'alimihi min alhuda, kafin ya koyar da shi abin da yake shirya, wal kitaba, da rubutu, wasu sina'a, da kuma sana'a, wa gairiha, da wasunsu. Kalla, a'aha, haƙƙan, ana nufin gaskiya ne. Innal insana la yatagha, haƙiƙa shi mutum yana ɗagawa, yana jiji da kai, an ra'ahu, saboda ya gan shi, ana nufin ai nafsahu kenan, saboda ya ga kansa, istagna, ya wadata, bil mali, da dukiya. Nazala fi Abi Jahal, ta sauka ne akan Abi Jahal. Wara'a ilmiya ko wastagna, ita kuma ra'a din ilmiya ce ko wastagna maf'ul sani, ita kuma wastagna aka ce maf'ul ne na biyu. An ra'ahu maf'ulun lahu, maf'ul, akwai maf'ulun bihi, akwai maf'ulun ma'ahu, akwai maf'ulun minhu, ko akwai maf'ulun li ajalihi a nahau, duk akwai wannan. To maf'ulun lahu. Inna ila rabbika, haƙiƙa zuwa ga Ubangijinka, ya insanu, ya kai mutum, arruja'a, makoma take. Ai arruju'u, ana nufin komawa. Takhwifun lahu, tsoratawa ne a gare shi. Fayujazi dagi bima yastahiquhu, ko bima yastahiquhu, ko sai a sakan kawo mai ɗagawa da abin da ya cancance shi. Sai aka ce a ra'aita, shin baka gani ba, fi salasati mawadi litta'ajjub, sun zo a wajaje guda uku domin mamaki. Allazi yanha, wanda yake hanawa, huwa Abu Jahal, shine Abu Jahal. Abdan, wani bawa, huwa nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iza salla, idan zai yi sallah yake hana shi. A ra'aita, shin baka gan shi ba?
Ko kuma shin baka gani ba, in kana, idan ya kasance, al munha ko wanda aka hana ɗin, alal huda, yana kan shiriya, au littaqsim, ko kuma au ɗin littaqsim domin rarrabewa, amara bittaqwa, yayi umarni da tsoron Allah. A ra'aita, shin baka gani ba, in kazzaba, idan ya ƙaryata, ai annahin nabiya kenan, wanda ya hana annabin sallallahu alaihi wasallam, ya ƙaryata sakamako, ya ƙaryata ranar alkiyama, ya ƙaryata saƙon Allah. To sai aka ce wata walla, ya juya da baya, anil imani, daga yin imani. Alam ya alam, shin bai sani ba, bi anna Allah yara, cewa Allah yana gani, ma sadara minhu, abin da yake faruwa daga gare shi, ai ya alamuhu kenan, ya san shi, fa yujazihi alai, sai ya sakanka masa a kansa. Ai a'jaba minhu, ko ijab minhu, ka amsa daga gare shi, ya mukhadif, wanda ake magana da kai, min haisu na haihi anis sala, ta ɓangaren abin da yake hana shi daga yin wannan sallah, wa min haisul munhako alal huda, da kuma ɓangaren wanda ake hanawa a kan shiriya, amurun a mana amirun bittaqwa, wanda yake umarni da tsoron Allah, wa min haisu annahi annan nahi mukazzibun, da kuma ɓangaren da yake shi mai hanawar maƙaryaci ne, mai ƙaryatawa, mutawallin anil iman, ya juya da baya daga yin imani. Kalla a'aha, aka ce radu'un lahu, tsawa ce a gare shi. La'il, aka ce la'in, idan ana nufin lamul qasm kenan, lamun ce ta rantsuwa, aka ce wallahi la'in lam yantahi, idan bai hannu ba, idan bai daina ba, amma huwa alaihi, akan abin da yake kansa, minar kufri, na kafirci, la nasfa'an bin nasiya, za mu kama makwarkwadarsa. Ai ana nufin ma'ana lanajurranna binasiyatihi ila nar, wallahi sai mun ja abin da yake makwarkwadarsa har zuwa wuta, za a ja shi da ita. Nasiyatin badalu nakira min ma'arifa, wannan badal ne daga abin da yake nakira daga ma'arifa. Kazibatin, makwarkwada ce, kazibatin maƙaryaciya, khadi'a mai kuskure, kuskure na ganganci kenan. Wa sai aka ce wasfaha bizalika, wasafaha bizalika majazun, an siffanta ta da hakan ne a ɓangaren abin da yake majazi, abin da yake ba haƙiƙa ba, ba haƙiƙanin akwai majazi ko majazin lagawi waye, to abin da yake ba haƙiƙa ba. Wal muradu, ana nufin sahibuha, amma wanda ake nufi shine ma'abocinta, ba wai makwarkwaɗar kanta ba, mujazi ne. Falyada'u nadiyahu, ya kirawo wanda suke fadawansa, ‘yan koransa, ai ahala nadihi ko ana nufin wanda suke majalisarsa. Wa huwa majlis yantadi ya tahaddasu fihi alqawm, aka ce shine majalisin da mutane suke taruwa suke tattaunawa a cikinsa. To ya kira wannan 'yan majalisar nasa gaba ɗaya. Aka ce wa kana qad qala wa kana qala lin nabi sallallahu alaihi wasallam, ya kasance ya gaya wa annabi dama, lamman taharahu, lokacin da ya masa ya kyare shi, haisu nahahu anis salah, lokacin da ya hana shi yin sallah, ya ce laqad alimta ma biha rajulun aksara nadiyan minni, ya ce hakika ka san cewa a wannan gari ba wani mutum da ya kai ni mafi yawan 'yan majalisu, ba wanda ya kai ni yawan mutane, yake ga annabi. Ya ce la'amla anna alaika hazal wadiya, ya ce wallahi zan iya cika maka wannan dajin in shi ita, idan ka so, khailan da dawakai, khailan jurdan, da dawakai wanda suke Cikakku. In aka ce jurdan, shine wanda suke masu ƙananan gashi, kyawawa kenan da subul subul ko wanda suke jurdan. Warjalan murdan, da kuma mazaje wanda suke kangararru ko wanda suke masu ƙetare iyaka, wanda ba sa tsoro, murdan ke duk zai cika masa wannan wadin da su. Sai ce sanada uzzabaniya, sannu za mu kirawo zabaniyawa, ana nufin almala'ikatul gilas, mala'iku masu kaushi, ashidadu, masu tsanani, da ihlakihi, domin halakar da shi. Kama fil hadis, kama yadda yake a cikin hadisi, aka ce lau da anadiyahu, aka ce da ya kira waɗannan 'yan majalisan tasa, la'akhazatuhu zabaniyatu ayana, aka ce da zabaniya sun kama shi a fili, za a gansu sun kama shi. Kalla a'aha rad'un lahu, tsawa ce a gare shi, la tudi'hu, kada kai masa biyayya ya ma'aikin Allah, ya Muhammadu kenan sallallahu alaihi wasallam, fi tarki salata, a cikin barin sallah din. Wasjud, kayi sujjada, ana nufin salli lillah, kayi sallah ga Allah. Waqtarif, ka nemi kusancin sa, ka kusance shi, shine waqtarib minhu, ka kusance shi, bi da'atihi, da yi masa biyayya. Lokaci ya riga ya go? Na'am, sai a dalilin jami'ul mufid shi kuma
Shafi na 14.
14? Na.
Na huɗu za mu tashi.
Na. Eh, gashi. Na huɗu, mala ya ce wa khalaqal mala'ikata, ya halicci mala'iku, shi Allah kenan, jami'an, baki ɗayansu, li da'atihi, domin yi masa biyayya. Wajabalahum, sannan ya ɗabi'antar da su, ala ibadatihi, akan bautarsa. Wannan ɗabi'a ce tasu. Bal ibadun mukramun la yasbiqunahu bil qawli wa hum bi amrihi ya'malun. Faminhum mala'ikatun bi qudratihi, daga cikinsu akwai mala'iku da ƙudurarsa, lil arshi, domin al'arshi aka yi su, hamiduna, suna godiya. Wa da'ifatun minhum, wani ɓangare daga cikinsu, haula arshihi, suna gefen al'arshinsa, yusabbihun, suna tasbihi. Wa akharuna, wasu kuma na daban, bihamdihi, da godiyarsa, yuqaddisun, suke tsarkakewa. Wastafa minhum, ya zaba daga cikin su, rusulan, manzanni, ila rusulihi, zuwa manzanninsa na mutane kenan. Ko Allah yasdafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. To shine daga cikin su akwai manzanni kamar Jibril alayhi salam, manzo ne da ake tura shi zuwa ga annabawan Allah. Wa ba'adun mudabbiruna li amrihi, wani sashi daga cikin su masu tsatsarawa ne ga al'amarinsa shi Allah maɗaukin sarki, masu tsara kaza abin da zai faru, da masu kula da ruwa da irin wannan da shuka. Summa khalaqa Adama biyadihi, sannan ya halicci annabi Adam da hannunsa, wa askanahu jannatahu, ya shigar da shi aljannarsa. Wa qawla zalika, kafin hakan kuma, lil ardi khalaqahu, ga ƙasa ya halicce shi, sai aka shigar da shi wannan aljanna. An gane? Wana hahu an shajaratin, ya yi masa hani ko ya hane shi akan wata bishiya da kada ya ci ta. Qad nafaza qada'uhu alaihi bi akaliha, ya ce qad nafaza, haƙiƙa ya zartar, qada'uhu alaihi, zartarwarsa a kansa shi annabi Adam, bi akaliha, da cinta. Allah ya zarta ko ya zartar da cewa sai ya ci wannan bishiya. Sun mabtalahu bima nahahu anhu minha, sannan ya jarabce shi da abin da ya hane shi a kansa daga ita wannan bishiya ɗin. Sun masallada alaihi aduwahu, sannan ya sallada a gare shi, shine ya sanya ya rinjaye a kansa wanda yake maƙiyinsa, fa'agawahu, sai ya ɓatar da shi, ya ruɗe shi, alaiha, a kanta. Ma dalla sahibukum wa ma gawa. Addalal shine na ɓata ko nan kuma ruɗa, mutum ya ɓata ta hanyar rashin sani. To shine ya ɓatar da shi akan ita wannan bishiya ɗin, ya ruɗe shi. Waja'ala akalahu laha Ila al-ardi sababan, ya sanya cin wannan bishiyar da yayi shine dalili da aka kai shi zuwa ƙasa, ma'ana aka fito da shi zuwa ga wannan ƙasa ta duniya, shine ila al-ardi sababan, zuwa ƙasa ya zamto dalili na zuwansa duniya. Fama wajada ila tarki akaliha sabilan, bai samu zuwa barinta wata hanya ba, duk wata hanya bai samu da zai kaucewa cin wannan bishiya ɗin ba, ba wata hanya. Wala anhu laha mazhaban, sannan bai samu daga gare ta zuwa wata hanya ba, mazhab ko wata hanya da zai guje, bai samu ita a wannan bishiya ɗin ba, inda za a ce zahaba ya kauce ko ya tafi daga ita wannan bishiya. Summa khalaqa lil jannati, sannan ya halitta ga aljanna min zurriyatihi, daga zuriyarsa, ahalan, ma'abota na wannan aljanna. Fahum bi a'maliha bi mashi'atihi amiluna, aka ce su game da ayyukanta wannan aljannan da mashi'arsa suna aikatawa. Wa bi qudratihi, da kuma ƙudurarsa, sannan wa bi iradatihi, da iradarsa, nufinsa kenan, yanfuzuna, suke zartawa. Wa khalaqa min zurriyatihi linnar ahlan, sannan ya halitta daga cikin zuriyarsa annabi Adam din ga wuta, ita ma tana da ahali, iyalai. Fa khalaqa lahum a'yunan, sannan ya halittan musu abin da yake idanuwa, la yubsiruna biha, ba sa gani da su. Wa azanan la yasma'una biha, da kunnuwan da ba sa ji da su. Wa quluban, da zukatan da la yafqahuna biha, ba sa fahimta da su. Fahum bizalika anil huda mahjubun, su game da hakan ko akan hakan, akan shiriya an musu hijabi. Wa bi a'mali ahli nari bi sabiqi qadarihi ya'malun, game da ayyukan yan wuta da abin da yake rigaya ƙaddararsa suke aikatawa. Sannan wal imanu qawlun wa amalun, shi imani zance ne da ake faɗa, wa amalin, da kuma aiki. Wa huma siyani, aka ce waɗannan abubuwa ne guda biyu. Aka ce siya shine abin da yake a haɗe da juna, ko ɗifa kenan, ko abin da aka haɗa shi da wannan da wannan ba a raba su. Aka ce wani zamani, sannan wani tsari ne wanda suke aka tsara su guda biyu, wa ƙarinani, sannan kuma abokan juna ne. La nufarriqu bainahuma, ba ma raba tsakaninsu. La imana illa bi amalin, babu imani sai da aiki. Wala amala illa bi imani, babu aiki sai da imani. Wal mu'minuna fil imani yatafadaluna, su mu'mine a cikin imani suna fifiko, suna da fifiko. Ma'ana yatafadaluna, wasu suna fin wasu falala, gwargwadon imaninka gwargwadon falalarka a wajen Allah. Huwa allazi anzala sakinata fi qulubil mu'minina liyazdadu imanan ma imani. Imani yana karuwa saboda biyayya Allah. Wa yanqusu bi ma'siyatillah. Wa bi salihil a'mali hum mutazayaduna, sannan kuma ga ayyuka na ƙwarai su masu ƙari ne, masu ƙaruwa ne. Ma'ana mutazayaduna masu ƙarawa ne, wani ya fi wani yin aikin ƙwarai, to shi ne mutazayadu. Wala yakhrujuna bizunubi min al-iman, ba sa fita saboda aikata zunubi daga cikin imani. Wala yukaffaruna, ba a kafirta su bi rukubi kabiratin, saboda aikata al-kabira, kaba'ir kenan. Wala isyan, ko sabo. Wala nujibu limuhsinihim aljinana, ba za mu wajabta wa wanda yake mai kyautatawa daga cikinsu ba, mu wajabta masa aljanna, mu ce wani dan aljanna ne. Ba da ma aujaba lahu nabiyyu, ko ba da man aujaba lahu nabiyyu, bayan wanda annabi ya wajabta a gare shi, wani ya ce wani yana aljanna, wani yana aljanna, kaga wannan wahayi ne manzo Allah ya faɗa. To bayan annabi yake nufin ba wani wanda ya isa ya ce wani dan aljanna ne kai tsaye. Ko da mai kyautatawa ne a cikin mutane, ba za mu wajabta ga mai kyautatawa su mu ce wani yana da aljannatai ba, bayan annabi ya faɗi wanda suke ta wajaba a gare su. Wala nashhadu ala musiihim bin nar, sannan ba za mu yi shaida ga wanda yake mai munanawa daga cikinsu da wuta ba. In dai musulmi ne, Ba za a yi masa shaida a ce wani ɗan wuta ba ne kai tsaye. Wal qur'anu kalamullah, qur'ani zancen Allah ne, wa min ladunhu, daga gare shi yake, walaysa bi makhluqin, shi ba halitta ba ne, fa yabidu, balatana ya halaka, kamar yadda halittu suke halaka, a ce wani ko dabba ta mutu, mutum ya mutu, duk mai rai dai. Sannan wa kalimatullahi, kalmomin Allah ne, wa qudratullahi, da ƙudurar Allah, wa na'atuhu, na'at ɗinsa ne, sifa ɗinsa ne, wa sifatu, da sifofinsa, kamilatun, cikakku, gairu makhluqatin, wanda suke ba halittu ba, da'imatun, wanda suke dawwamammu, an gane? Sannan azaliyatun, wanda suke masu dawwama, walaysa bi muhdasatin, ba wanda suke fararru ba, fatabidu, ballantana su halaka. Wala kana rabbuna naqisan fayazidu, ya ce Ubangijinmu bai kasance mai tawaya ba ko tawayayye, ballantana ya ƙaru, fayazidu, ya ƙaru. Jallat sifatuhu, sifofinsa sun ɗaukaka, an shabahi sifatil makhluqin, daga kama da sifofin halittu. Wa qasurat anhu fidanul wasifin, sannan kuma ya taƙaita da game da shi Allah maɗaukin sarki. Fiɗan shine ƙwaƙwalwa, fahimtar masu sifantawa, ya taƙaita daga iliminsu su iya sifanta Allah. Duk wasu masu sifantawa to ya taƙaita, ya ƙaranta game da shi Allah, wannan ƙwaƙwalwar tasu da fahimtar tasu, masu sifanta su iya sifanta Allah. Qaribun bil ijaba, shi mai ma'ana a kusa yake wajen amsawa, inda su'ali, yayin tambaya, yayin roƙo. Ba'idun bit ta'azzuzi, sannan ya nesanta daga abin da yake izza ko izza ta kai. A ce Allah maɗaukakin sarki yana da izzar da ba zai saurare ka. Iftakara kenan, alfahari. At-ta'azzuzi la yunalu, wanda ba za a samu ba. Alin ala arshihi, ya daidaita, ya ɗaukaka akan al'arshinsa. Nan ma kaga ya tabbatar ma da arrahmanu ala al'arshi tawago. Ba'inun min khalqihi, sannan munfasil shine ba'in, ya rabu, rabe yake da halittunsa, ba a haɗe suke ba. An gane? Tunda ya daidaita akan me? Al'arshi, ai rabe yake daga halittunsa, can yake a daidaice akan al'arshi, baya cikin halittunsa. Ba za a ce Allah yana ko ina ba, shine ba'inun din, munfasil, a rabe yake daga cikin halittunsa. Ba za a ce yana ƙasa ba, yana kaza, yana kaza, sai dai ƙudurarsa da ikonsa da iliminsa da komai nasa yana ko ina. Mawjudun, sannan samamme ne shi Allah, walaysa bi ma'adumin, ba rashashe ba ne wanda ake rasa, wala bi mafqudin, ko kuma wanda ya ɓata ko. Sannan wal khalqu mayituna bi ajalihim, halittu matattu ne, masu mutuwa ne da ajalinsu, inda nafadi arzakihim, lokacin ƙarewar arzikinsu, wanki ɗa'i asarihim, da kuma yankewar abin da yake asar ɗinsu, tsatsansu, abin da yake na wannan rayuwar tasu. Summa hum ba'da dagabati fil quburi, sannan kuma su bayan abin da yake dagaba ko shine abin da yake aka sa su a cikin kabari, shine dagaɗati, bayan an matse su fil quburi, sannan za a saka su a cikin kabari, aka matse su aka fitar da ransu. Musa'aluna, za a tambaye su. Ko lokaci akwai saura? Uku? Eh, ai za a iya ƙarasa. Wa ba'ada bila, wa ba'adal bila, sannan bayan ruɓewa shine a ce baliyar sheko, a ci kaman kaya ne a ce ai sun me, sun zama tsumma. To bayan wannan abin da yake jikin mutum ya ruɓe gaba ɗaya, manshurun, za a tashe su. Wa yawmal qiyamati, a ranar ƙiyama, ila rabbihim, zuwa ga ubangijin su, mahshuruna, nan ma za a tashe su. Waladal ardi alaihi muhasabun, sannan a ɓangaren abin da ya shafi ƙasa, haka ne, waladal ardi alaihi muhasabun, Sannan a ɓangaren abin da yake a ita wannan ƙasa ɗin, za a yi musu hisabi bi hadaratil mawazin, da halatto da mizanai, mizani mizani, wa nashri suhufid dawawin, da kuma me buɗe takaddu wanda suke na diwani diwani, kundi kundi, za a zo da su a buɗe su domin a karanta. A hasahu Allahu, Allah ya kiyaye shi, wa nasuhu, sannan ya mantar da shi. Fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana, a ranar da ta kasance gwargwadonta shekara 50 ne. Law kana ghairullahi alhakima baina khalqihi, da ya kasance wani Allah shine mai hukunci tsakanin halittunsa, ko lakinnahu Allahu yalil hukuma bainahum, sai dai cewa shi Allah shine zai yi wannan hukuncin da yake tsakaninsu, bi adalihi, da adalcinsa, bi miqdaril qa'ilati fi dunya, da gwargwadon abin da aka faɗa a cikin duniya na wannan abin da yake zai faru, ko qa'ilati bi miqdaril qa'ilati, da gwargwadon wanda za su faɗa a cikin duniya. Wa huwa asra'ul hasibin, shine mafi saurin hisabi. Kama bada'ahu lahum min shaqawatin wa sa'adatin yawma izin yu'radun ko ya'udun. Kama bada'ahu, kamar yadda ya farar da shi shi dan adam, lahum, a gare su, min shaqawatin, akwai wanda za su yi shaqawa, mana za su taɓe, wa sa'adatin, da kuma wanda za su yi hutu, za su samu hutu, yawma izin, a wannan rana, ya'uduna, za a dawo da su. Shine kama bada'ahu ya'uduna lahum min shaqawatin wa sa'adatin, kamar yadda ya farar da shi dan adam, za a mai da su. A gare su akwai wanda yake mai shaqawa, sannan akwai mai sa'ada. Fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Akwai wani ɓangare a cikin suna cikin aljanna, wani ɓangaren kuma suna cikin wutar sa'ir. Na. Minhaj. Na. Shahadatul fitratul bashariyatu as-salimatu bi rububiyyatihi. Shaidar fitra, ɗabi'a kenan ta ɗan adam wacce take kubutacciya da rububiyarsa ta'ala maɗaukin sarki. Wa iqraruha as-sadiqu bizalik, da kuma tabbatarwar ta ita wannan fitra ɗin wacce take as-sarih, a bayyane, bizalika, da hakan. Fa inna kulla insanin, ya ce domin haƙiƙa kowanne mutum, lam tafsud fitratuhu, ko wanda fitrarsa bata lalace ba, yash'uru, yana ji, shine fa inna kulla insanin lam tufsid fitratuhu, domin haƙiƙa kowane ɗan adam da fitrarsa bata lalace ba, yash'uru, yana ji, bi qararati nafsihi, a cikin tabbatarwar kansa, ko bi annahu me da'ifun, cewa shi mai rauni ne, wa ajizun, gajiyayye ne, amama zi sultanin, a gaban wanda yake ma'abocin mulki, ganiyin qawiyin, mawadaci mai ƙarfi, wa annahu khadi'un, sannan kuma mai risinawa ne, ma'ana litasarrufatihi fihi, da abin da yake tasarrufinsa a cikinsa, ko wa tadbirihi lahu, da kuma tsatsarawarsa a gare shi, bi haisu yasruhu, ta yanda zai ta neman agaji, fi gairi taraddudin, ba a cikin abin da yake kokwanto ba, annahu Allahu rabbahu, cewa shine fa Allah ubangijinsa, wa rabbu kulla shay, kuma ubangijin komai. Wa in kanat hazihi alhaqiqatu salimatan la yunkiruha, idan ya kasance wannan haƙiƙanin, wannan haƙiƙa ɗin kubutacciya, to la yunkiruha, ba zai inkaranta ba.
Aw yumari fiha, ko kuma ya jayayya a cikinta. Kulli zi fitratin salimatin, dukkan wani ma'abocin fitra kubutacciya. Fa innahu yazkuru huna ziyadatan, ya ce fa innahu, domin cewa shi, yazkuru huna, zai ambata a nan, ziyadatan, wani ƙari, fi takariri, a cikin tabbatarwa, ma kana alqur'anu alkarim ya tanazzahu, ko abin da alqur'ani ya kasance yana tsarkaka ko yana tsarkakewa, min itirafati akabirul wasaniyin. An gane abin da yake nufi? Fa innahu yazkuru huna, a nan zai ambata, ziyadatan, wani ƙari, fi takariri, a cikin tabbatarwa na wannan fitira din, ma kana alqur'anul karimu yatanazzahu, abin da alqur'ani mai girma ya kasance yana tsarkakewa, min itirafati akabirul wasaniyin, na daga abin da yake ikirari na manya-manyan masu bautar gumaka, bi hazihil haqiqa, da ita wannan haƙiƙa din, haƙiƙan abin da yake faruwa, allati hiya rububiyatullahi ta'ala, wanda ita ce rububiyar Allah, lil khaliqi, ga halittu, wa li kulli shay, da kuma dukkanin komai. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, wala in sa'altahum, idan aka tambaye su, man khalaqa as-samawati wal arda, wane ne ya halicci sammai da ƙasa, la yaqulunna Allah, za su ce Allah ne. Ko la yaquluna khalaqahunna al-azizul alim, za su ce wanda ya halicce su shine mabuwayi masani. Wa qala jalla jalaluhu, Allah mai ɗaukaka da girma ya ce, wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal ard, idan aka tambaye su wane ne ya halicci sammai da ƙasa, wa sakhara shamsa wal qamara, sannan ya hore abin da yake rana da wata, la yaqulunna Allah, zaka ji sun ce Allah ne. Wa qala azza wa jalla, qul man rabbus samawati sab'i wa rabbul arshil azim, kace wane ne ubangijin sammai guda bakwai kuma ubangijin al'arshi mai girma? Sayaquluna lillah, da sannan za su kaji sun ce ga Allah suke, ko ma'ana na Allah ne. Tafarruduhu ta'ala, kaɗaitarsa maɗaukin sarki, bil mulki, da mulki, li kulli shay, ga dukkan komai, wa tasarrufuhu al mutlaq fi kulli shay, da kuma tasarrufinsa wacce take sakakkiya a cikin komai, ba kaidi kenan ko mutlaq.
Malam, wato a nan
Na
ziyada ɗin da yake magana fi taqriri kenan.
E, ƙari akan tabbatarwa, ko bayan kafirai sun tabbatar, a bayan shi wannan fitira ta ɗan adam ta tabbatar ko da cewa Allah maɗaukin sarki Ubangiji ne, yana da rububiya, to ga kuma wani ƙarin ma da ya samu na su kafirai masu bautar gumaka da kansu sun tabbatar, Eh, sai yaquluna Allah, sun tabbatar cewa Allah Ubangiji shine yake halitta fa, shine rububiyya din.
Na'am, sai yaquluna.
Ai aka ce rububiyya shine halitta, halittar sama da ƙasa, da azurtawa, da ba da lafiya, da waye, da kashewa, da mutuwa, ko gaba ɗaya sun tabbatar da cewa wannan gaskiya ne, Allah ne yake yin wannan, amma su imani uluhiyya ɗin shine ba za su yi ba.
Na'am. Na'am.
Ka gane ko? Sannan wa tadbiruhu li kulli shay, da kuma tsatsarawarsa ga dukkan komai shi Allah, dalun ala rububiyyatihi, wannan yana nuni akan rububiyarsa. Yace iz minal musallam bihi, ya ce domin yana daga cikin abin da ake sallamawa da shi, lada kafatal bashar, lada kafatul bashar, mana a ɓangaren dukkanin abin da ya shafi 'yan adam, annal insana ka gairihi, cewa shi mutum kamar wadda kuma kamar wani wanda yake kamar shi, shine annal insana ka gairihi, hakika shi mutum kamar waninsa bayan shi mutum ɗin, minal ka'inatil hayya, daga cikin abubuwan da suke kasancewa rayayyu, fi hazihil mawjud, a cikin wannan rayuwa, la yamliku alal haqiqati shay, a cikin haƙiƙa ba abin da yake mallaka na komai, bi dalili annahu yakhruju awwalu ma yakhruju ila hazal wujud aril jism, ko saboda me? Bi dalili annahu, saboda dalilin cewa shi wannan ɗan adam ɗin ya khuruju, yana fitowa, Awwalu ma yakhruju, farkon abin da yake fitowa, ila hazal wujud, zuwa ita wannan samuwa, wannan rayuwa kenan ta duniya, yana fitowa aril jasadi, tsirarar jiki, ma'ana jikinsa yana tsirara. Hasirur ra'asi, sannan wanda yake da buɗaɗɗen kai, hasirur ra'asi, wanda ba hula akan hasirin ra'asi, mai yayayyen kai. Sannan hafil ƙadamai, wanda yake digadigansa ba takalmi, ƙadamai guda biyu, hafi, wanda yake bai sa takalmi sai a ce hafi, wanda yake tafiya hafi, ko munta'alan, ko wanda ya sa takalmi kenan wannan. Sannan wa yakhruju inda ma yakhruju minhu mufariqan lahu laysa ma'ahu shay'un siwa kafanun yuwara bihi. Yace wa yakhruju, sannan yana fita, inda ma yakhruju minhu, lokacin da zai fita daga gare shi, mufariqan lahu, zai rabu da ita, laysa ma'ahu shay'un, ba shi da komai ita wannan duniya din, siwa kafanin, in ban da likafani, yuwara bihi, da ake masa, ake lulluɓe shi da shi, shine yuwara bihi jasadu, wanda ake lulluɓe jikinsa da shi. Fa kaifa izan yasihha an yuqala, to sai ce idan haka ne, ta yaya zai inganta a ce andal insana malikun li shay'in alal haqiqa, cewa mutum shine mai mallakar wani abu a cikin haƙiƙa, fi hazal wujud, a cikin wannan rayuwa. Wa iza badala an yakuna al insan, idan ya zamto al'amarin ya lalace akan cewa mutum ya zamto wa huwa ashrafu hazil kainat, kuma shine mafi ɗaukaka daga cikin waɗannan abubuwan da suke kasancewa na duniya, malikan li kulli shay, ya zamto mai mallakar wani abu min ha daga cikinsu, famanil maliki izan, to idan ma'ana a wannan lokacin, to waye mai mallaka idan har ɗan adam bai iya mallaka wannan abubuwan ba, tunda shine mafi ɗaukaka halittu gaba ɗaya? Almaliku huwa Allahu, mamallaki shine Allah, wallahu wahdahu, Allah shi kaɗai, wa biduni jadalin, ba tare da jayayya ba, wala shakkin, ba kokonto, ba shakka kenan, wala raibin, babu kokonto, wala ƙila, ko babu wani zance. Wa yusallima fil mulkiyya, zai sallama a cikin mulki na Allah maɗaukin sarki. Yuqalu wa yusallamu, za a faɗa kuma za a sallama. Kazalika fi tasarrufi, haka ma yake a cikin tasarrufi, shine jujjuya abin da ya shafi duniya ɗin, wa tadbir, da kuma tsatsarawa, li kulli sha'anin, ga kowanne sha'ani, min shu'uni hazihil hayat, na daga sha'anin wannan rayuwa. Sai ya ce wala amrullahi izan lahiya sifatur rububiyya. Saboda haka ce idan haka ne, to wanda ita ce sifa ta rububiyya, ana nufin alkhalqu kenan, halitta, arrizqu, arziki, almulku, mulki, at-tasarrufu, sarrafa abin da yake duniya, at-tadbiru, tsatsarawa, wa taqdiman qad sallamaha akabirul wasi, ko wa qadiman ne, wa qadiman, da dadewa can baya kenan, shine wa qadiman qad sallamaha, haƙiƙa sun sallama a gare ta, ita rububiyya din, akabirul wasaniyin, manya manyan masu bautar gumaka, min abadatil asnam, na daga masu bautar gumaka. Wasani su ne kirista ko wanda suke bautar gumaka. Sajjala zalikal qur'anul karim, ma'ana qur'anul karim, ya ce aka ce sajjala shine ya ma'ana ya tabbatar shi alqur'ani, daga tasjil ne ko abin da yake a yi rijista ɗin abu ko. To ƙur'ani ya tabbatar da hakan fi gairi suratin, ba a cikin sura guda ɗaya ba, min suwari, daga cikin surorinsa. Allah ya ce kul man yarzuqukum minas sama'i wal ard, ka ce wane ne yake azurta ku daga sama da ƙasa?
Amman yamliku sam'a wal absara, kuma wane ne yake mallakar ji da gani? Wa man yukhrijul hayya min al mayyiti, kuma wane ne yake fitar da raye daga matacce? Wa yukhrijul mayyita min al hayy, yake fitar da matacce daga raye. Wa man yudabbiru al amra, kuma wa yake tsatsara al'amura? Sayaquluna Allah, fa sayaquluna Allah, da sannan zaka sun ce Allah ne. Fa qul, ka ce, afala tattaquna, shin ba za ku ji tsoron Allah ba? Fa zalikumullahu rabbukumul haqq, wannan wancananka, wannan shine ubangijinku, shine Allah, shine fa zalikumullah, wannan shine Allah, rabbukumul haqq, ubangijinku na gaskiya. Fa ma za ba'dal haqqi, me yake a bayan gaskiya? Illa dalal, sai bata ko? Ba wani abin da yake bayan gaskiya idan ba bata ba. Ya zai shiga ma alfasul salis ko? Na. Da nawa ya hadis Riyadu Salim? 13?
14. Babu tauba. An gama
Na. Na. Hadisin Abi Huraira radiyallahu an kala ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, na ji manzo sallallahu alaihi yana cewa wallahi inni la astaghfirullah wa atubu ilai. Yace wallahi na rantse da Allah ni ina tuba, ina neman gafara Allah, sannan ina tuba zuwa gare shi. Fil yawmi, a cikin rana, aksara min sab'ina marra, sama da so 70. Wa adil agarri bin yasaril muzni radiyallahu an kala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, tubu ila Allah, ku tuba zuwa ga Allah, wastaghfiruhu, ku nemi gafararsa, fa inni atubu, domin ni ina tuba, fil yawmi, a rana, mi'ata marra, so 100. Rawahu Muslim. Wa Abi Hamzata Anas bin Malik al-Ansari khadimi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, me wa annabi hidima sallallahu alaihi wasallam. Qala sai ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce lallahu afrahu bi taubati abdihi, Allah yana farin ciki da tuban bawansa, min ahadikum, fiye da ɗayanku, saƙaɗa ala ba'irihi, da ya faɗo akan raƙuminsa, wa qad adallahu, kuma ya ɓatar da shi, fi ardin falatin, a cikin ƙasa wacce take fetal, ƙasar da take ba komai, fili ne ba kowa, shine falat ɗin. Muttafaqun alayh. To aka ce Allah yana tsananin farin ciki da tuban bawansa fiye da ɗayanku da raƙuminsa ya faɗo daga kan raƙuminsa, da ya tashi faɗo da shi ma sai ya ɓatar da shi a cikin ƙasar da take ba komai. To Allah yana farin ciki fiye da wannan. Akan lokacin da bawan zai dawo kenan ya ga wannan dabba tasa, in ya ga wannan dabba tasa wani irin farin ciki zai? To Allah yana farin ciki fiye da shi wancan mutumin da ya samu wannan dabba tasa in ka tuba. Wa fi riwayatin li Muslim lallahu ashaddu farhan, Allah yana tsananin farin ciki bi taubati abdihi, da tuban bawansa, hina ya tubu ilai, lokacin da ya tuba zuwa gare shi, min ahadikum, fiye da ɗayanku, kana ala rahilatihi, da ya kasance akan abun hawansa, bi ardin falatin, a cikin wata ƙasa wacce take fili ba komai. Aka ce fanfalatat minhu, sai ta gudu daga gare shi ita wannan dabba ɗin. Wa alaiha ta'amuhu, akanta akwai abincinsa, wa sharabuhu, da abin shansa. Fa ayisa minha, ya yanke ƙauna daga gare ta. Fa ata shajaratan, sai je wajen wata bishiya, fattaja'a fi zilliha, sai yake shingida a cikin inuwarta. Wa qad ayisa min rahilati, kuma hakika ya yanke ƙauna daga wannan abin hawan nasa. Fa bainama huwa kazalika, yayin da yake a cikin wannan yanayi, a cikin wannan hali, izu huwa biha, kawai sai ya ganta qa'imatun, Inda tana tsaye a wajensa. Fa akaza bi khidamiha, sai kama linzaminta. Sun maƙala, sai ya ce min shiddatil farhi, saboda tsananin farin ciki, Allahumma anta abdi wa ana rabbuka. Ya ce ya Ubangiji, kai ne bawana, ni ne Ubangijinka. A kaɗa min shiddatil farhi, ya yi kuskure saboda tsananin farin ciki. To Allah yana farin ciki fiye da wannan bawan in ka tuba. Wa abi Musa Abdullahi bin Qais al-Ash'ari radiyallahu an annabi sallallahu alaihi wasallam kale ya ce inna Allah ta'ala yabsudu yadahu bil layli, haƙiƙa Allah madaukin sarki yana shimfiɗa hannunsa da daddare, liya tuba musi'un nahar, domin mai munanawa da rana ya tuba, wanda ya sabo da rana. Wa yabsudu yadahu bin nahar, sannan yana shimfiɗa hannunsa, ma'ana yana buɗe hannunsa don karɓar tuba, liya tuba musi'ul layl, domin mai munanawa da daddare ya tuba, hatta tatlu ash-shamsu min magharibiha, har sai rana ta bullo daga mafaɗarta. Rawahu Muslim. Wa Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce man taba qabla an tatlu ash-shamsu min magharibiha, dukan wanda ya tuba kafin rana ta bullo daga mafaɗarta, taba Allahu alai, Allah zai karɓi tuba a gare shi. Rawahu Muslim. Wani Abi Abdurrahman Abdullahi bin Umar bin Al-Khattab radiyallahu an annabi sallallahu alaihi wasallam, daga annabi sallallahu alaihi wasallam kare ya ce inna Allah azza wa jalla yaqbalu tawbatal abdi, hakika Allah madaukin sarki yana karɓar tuban bawa malam yugargir, matakar bai gargara ba, bai kai gargara ba, lokacin da wannan ran nasa ya zo makoshinsa ana dab da za a zare, kamar yadda Fir'auna ya rawahu Tirmidhi ko wa qala hasan, ma'ana hadisun hasan. Wa an Zirri bin Hubaishin qala, ya ce ataitu Safwan bin As-Salim, naje wajen Safwan dan As-Salim radiyallahu an, as'aluhu anil mashi alal khuffain, ina tambayarsa akan shafa akan khuffi. Fa qala, sai ya ce ma ja'a bika ya Zir, me ya zo da kai, me yake tafa da kai ya kai Zir? Fa qultu, sai nace ibtigha'ul ilm, neman ilimi. Fa qala, sai ya ce innal mala'ikata, haƙiƙa mala'iku, latada'u ajnihatiha, suna sanya fuka-fukansu, li ɗalibin ilmi, ga ɗalibin ilimi, ridan bima ya tulubu, saboda yarda da abin da yake nema. Fa qultu, sai nace innahu qad hakka fi sadri, ya ce haƙiƙa ya ma'ana ya motsa, ya kai komo, ya kai komo a cikin ƙirjina, ma'ana na yi shakka kenan ko ina kokonto akan mai almasu alal khuffain, akan shafa akan kufi, ba'dal ga'idi wal bawl, bayan mutum yayi bayan gida da fitsari, ina ta kokonto menene hukuncin. Wa kunta ra'an min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam, kuma kai ka kasance mutum ne daga cikin sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam. Faji'tuka as'aluka, sai na zo maka ina tambayar ka, hal sami'tahu yazkuru fi zalika shay, shin ka ji shi yana ambatar wani abu a cikin hakan? Qala na'am, ya ce ƙwarai kuwa. Kana ya amuruna, ya kasance na umartan mu, idza kunna safaran, idan muka kasance a halin tafiya, aw musafirina, ko kuma matafiya, Allah nanzi'a khifafana, da kada mu cire kuffin mu, salasata ayyamin, kwana 3, wala yalihinna, da dararansu, illa min janabatin, sai dai inda ga janaba in ta kama sai a cire ai wanka. Lakin min ga'idin, sai dai daga abin da yake bayan gida, wa baulin, da fitsari, wa naumin, da bacci, duk ba a cirewa. Fa qultu, sai nace hal sami'tahu yazkuru fil hawa shay'an, shin ka ji shi yana ambata a cikin soyayya, yana ambatar wani abu, shine alhawa din, so ko soyayya, shin ka ji shi yana ambata wani game da abin da ya shafi soyayya? Qala na'am, ya ce ƙwarai kuwa. Kunna ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi safarin, mun kasance tare da annabi sallallahu a cikin wata tafiya. Wa bainama nahnu indahu, yayin da muna wajensa, izna dahu arabiyun, sai wani bakawai ya kirawo shi, bi sautin lahu a jahawariyun ko, da sautin da yake a bayyane, da sautin da yake da ƙara, ana nufin sautin da ya zamto shadidul ali, wanda yake maɗaukaki ko wanda ya ɗaukaka sautinsa, jahawari. Ya Muhammad, ya ce ya Muhammadu ko ya annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa ajabahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Sai annabi amsa masa nahawa min sauti, gwargwadon sautinsa ko. To shine ai jaza'u aljaza'u min jinsil amal kenan. Yanda ya shi ma a masa, faman i'tada alaikum fatadu alai bi misli ma atada alaikum. To shine ko inda ya zo da hayaniya shi ma sai aka yi masa ha'um ko, sai ya ce karɓi ko. Fa qultu lahu, sai na ce da shi wai hak marwaici, kai canka, ugudud min sautika, ka sau ma'ana ka sassauta sautinka, ka rarrage sautinka, fa innaka inda nabi sallallahu alaihi wasallam, domin fa kana wajen annabi ne. Dama su kawai haka sai ko dole sai sun nuna halin su, in dai ba kawai ya zo sai ya nuna ma ko abun nan ɗinsa, ai dole ko da kowane zamani ne sai ka gane fa wannan ɗan ƙauye ɗabi'unsa da halayensa. Wa qad nuhita an haza, ya ce hakika an hane ka akan haka, aya ta faɗa. Faqala sai ya ce wallahi la agududu ko, ya ce wallahi ba rage sauti na ba. Qala al-arabiyyu, sai ba ƙauyen ya ce da wannan sautin nasa ko, almar'u yuhibbul qauma walamma yalhaq bihim. Ba za ka ce walamma yalhaqa ba, ita lamma tana da cikin abin da ake in ta zo a yi sukun, daidai yake walam, daidai yake da walam yalhaq bihim, da haka sukun za ka yi wannan walam ko walam ma yadkhulul imanu fi qulub, walam ma yadkhulul imanu. To shi ma sai ya ce walam ma yalhaq bihim, amma bai haɗu da su ba, su mutanen da yake so. Faqala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce ko almar'u ma'a man ahabba, mutum yana tare da wanda yake so ko wanda ya so. Yawmal qiyama, a ranar qiyama. Fama zala yuhaddisuna hatta zakara baban min al-maghrib, ya ce bai guce ba yana tai mana zance, yana zantar da mu, yana zantar da mu, har sai da ya ambaci wata ƙofa daga ɓangaren maghrib, yammaci. Masiratu ardihi, tafiyar fadinta shine au yasirin rakibu, ko ana nufin wanda yake mahayin doki zai tafi fi ardihi, a cikin abin da yake fadinta, 40 aw 70 aman, shekara 40 ko shekara 70. Qala Sufyanu ahadur ruwat, Sufyanu sai ya ce ɗaya daga cikin marwaitan, ƙibala Sham, ɓangaren Sham ne. Khalaqahu Allah ta'ala yawma khalaqa samawati wal ard, Allah ya halicce ta ranar da ya halicci sammai da ƙasa. Maftuhan ko a buɗe take ita wannan ƙofa ɗin, littauba, domin tuba, la yughlaqu, ba za a rufe ta ba, hatta tatlu ash-shamsu min, har sai rana ta bullo daga cikinta ita wannan ƙofa ɗin. Rawahu Tirmidhi wa ghayruhu wa qala hadithun hasanun sahih. Lokaci no. Sai Bulugul Maram. Wai kuna ku daga ina ya fara? Babu wani abu? Eh?
Kawai ɗan muƙaddima sai.
Muqaddiman malamin? Ta me? Wace ce? Ko tsallakewa za tunda ba ku da shi? Eh, tunda daga ina ne mukai? Alhamdulillah ala ni'mati ni'ami zahira ko wal batina qadimu hadisan. Amma kuma wancan yana da muhimmanci. Mu daga baya kun samu ko a karanta, maimakon a ce ana ta ja ba kwa gani ko kuna da shi wani inda muke karanta akwai a naku da yake da ɗaɗɗan bugu ne. Bari mu shiga muqaddimatu mu'allif ɗin ko dama kaɗan ya rage. Kaɗan ya rage mana wancan ɗin, amma duk da akwai dai bayani wanda ba mu ji ba malamansa ba, kuma yana da kyau. Za a iya ƙarasa? Eh? A ƙarasa? Na, ko da kaɗan kaɗan ne ba? A yi a hankali. Daidai na za mu tashi.
الكتب التي
Asarat ko?
أثرت.
Fi saqafati Ibn Hajar. Saboda yana da muhimmanci. Ma'ana al-kutubul lati asarat fi saqafati Ibn Hajar, littafan da suka yi tasiri a cikin wayewar Ibn Hajar. Kana talamizu fi zalika al-asr, Ɗalibai sun kasance a cikin wannan zamanin na shi Ibn Hajar mai wannan littafi, allazina yadkhuluna alkitaba, wanda suke shiga cikin littafi, yaltazimuna bit tadarruj, suna lizimta abin da yake step step, shine tadarruj, mataki mataki, daga wannan mataki sai a shiga wannan mataki. Fi hifzi ba'di mutada, ma'ana muktasarat, a cikin haddace wani sashi daga cikin abin da yake takaitattu, muktasaratul ulum, takaitattun ilmummuka suke farawa da su, wal kutub, da kuma littafai. Wazalika, hakan ya kasance ne hasba a taqlidi thaqafi, gwargwadon abin da yake koyi na wayewa da suka yi, allazi kana yasudu baina awsadi talamiz hina izin, wanda ya kasance yana yin jagoranci a tsakanin abin da yake tsaka-tsaki na ɗalibai a wannan lokaci. Wa hadhihi kutubu, ya ce waɗannan littafai, hiya allati kanat bainal muttafaqi alaiha min al ulama, su ne suka kasance wanda aka yi ittifaki a tsakanin malamai ko a kansu. Mana kanat bainal muttafaqi alaiha, sun kasance tsakanin wanda aka yi ittifaki a kansu, min al ulama, daga abin da yake malamai, bi itibari ha asasan, da me yin la'akari da su cewa su ne ginshiƙai wanda za a fara gina ilimi a kansu, fi bina'i thaqafati dullabil ilm, a cikin gina wayewa ta ɗaliban ilimi. To sai aka ce wa qad kanat tabdu thaqafatu Ibn Hajar, ya ce haƙiƙa wayewa ta Ibn Hajar tana bayyana taqalidiyya fi usulubiha, wacce take ta koyi a cikin usulubinta. Ma'ana ana nufin abin da yake nufi ana waqad kanat tabdu saqafatu Ibn Hajar, ya ce hakika ita wannan wayewa ta Ibn Hajar a ɓangaren ilimi ake magana fa, ko ba wayewa ta duniya ba, taqalidiyya wacce ya kamata ake ai ma'ana wacce ake yin koyi da ita, fi usulubiha, a cikin usulubinta. Walakinnaha laysat kazalika fi mukawwanatiha, ya ce amma sai dai bata kasance ita a cikin kasancewarta ba. Wazalika nazaran liqa'imatil kutubi almuhimma allati kanat thaqafatuhu badi'a, ma'ana badi'a zi bada'in. To ya ce wannan saƙafar bata kasance a karan kanta ya same ta ba ne, a'a, sai dai yayi duba ne ko za a yi duba ne da mai abin da yake ƙa'ima, rijista da ƙa'imatul kutub, ya yi rijista ta littafai almuhimma wanda suke muhimmai, allati kanat saqafatuhu badi azi badi'in, wace wannan saƙafar tasa ta fara ko ta kasance ta fara ne tun daga farko, tun daga tushe. Shine abin da ake nufi badi azi bada'in din. Fa ba'da an hafiza alquran alkarim, bayan ya haddace alqur'ani mai girma, zaharat makhayilu zakai alfitri jaliya aliyya. Aka ce zaharat makhayilu zakai, sai abin da yake alamu shine makhayil, alamomi azzaka na ƙwaƙwalwa suka bayyana, alfitri ta ɗabi'a, ma'ana jaliya wacce take ta haƙiƙa, aliyya maɗaukakiya. Wa ma labisa anistakmala, wa ma labisa anistakmala ha bitatabbu'i wa tahsil hatta sara hafiza asrihi wa shaykal islam. Yace bai zauna ba shi Ibn Hajar har sai da ya cika ta ita wannan abin da yake me ita wannan zaka ɗin ko ƙwaƙwalwar tasa ta hanya mai bitta tabbu'i da bibiya wata hasil da neman ilimi, hatta sara hafiza asrihi, har sai da ya kasance shine mahaddacin zamaninsa na hadisi, wa shekal islam, kuma shekul islam, shehun musulunci. Faqad hafiza ba'da ruju'ihi ma'al Rubi, wannan malamin nasu da muke magana a baya, ya ce hakika ya haddace bayan dawowarsa tare da shi al-Kharubi, ya haddace ila Misir ko zuwa Misra ama a cikin shekara ta nawa? 686. To ya haddace mai Umdatul Ahkam, Ya haddace littafin Umdatul Ahkam lil Maqdisi, na littafin Umdatul Ahkam ko na Maqdisi, fil hadis, a cikin hadisi. Wal Hawi as-Sagir lil Qazru, ma'ana Qazwini, ya haddace Alhawi ƙaramin na Qazwini. Bangare littafi ne wanda yake na fil fiqh Shafi'i ko a cikin littafin fiqh Shafi'i. Muktasar, akwai Muktasar bin Hajib al-Asli fil usul, sai littafin Muktasar ibn Hajib na asali fil usuli, a cikin usul, ilmul usul, fi usul fiqh kenan, a cikin usul fiqh. Sannan akwai wa Milhatul Iraf, za mu zo za mu insha Allah Milhatul Iraf insha nan gaba, shine na nahawu ne a waƙe ya kawo shi, ba shi da girma ko littafi ne, bai kai wannan ba, bai kai wannan nahawun ba. Ya sauƙaƙe maka a cikin waƙa, a cikin baiti kawai zai ce maka wal ismu kaza kaza ko wal fi'lu ma dalla ala kaza, sai ya gaya ma shi ma. To Mulhatul I'rab lil mene, lil Hawawi ko lil Harawi, littafin Harawi fi nahawi, a cikin nahawu. Wa Minhajul Usuli lil Baidawi, da kuma manhajul, ma'ana Minhajul Usul na Baidawi fil furu'i wal usul, ɓangaren furu' da usul. Wa Alfiyatul Iraqi, da kuma alfiya ta Iraqi fi ulumil hadisi wa fununihi, a cikin ilimin mukan hadisi da fannoninsa. Wa Alfiyat Ibn Malik, da kuma alfiya ta Ibn Malik, shi ma nahau ne. A jami'a yawanci in kai jami'a ta Islamic study za a ce sai ka haddace wannan baituka, dole ne, yana cikin abin nan. Wa Alfiyatu Ibn Malik kenan fi nahawi was sarf, shi kuma ya hada ɓangaren nahawu ne da sarf. Sannan wa Tanbihu fi Furu'i Shafi'iyya, littafin na fil fiqh Shafi'i, shi ma duk ya haddace waɗannan. Wa sami'a Sahihal Bukhari, ya saurari littafin Sahihu Bukhari sana shekara ta nawa? 680 au 785 hijiriya, ala Musnadil Hijaz, shine sunansa Afifuddin Abdullahi Annashawiri ko allazi qala anhu Ibn Hajar, wanda Ibn Hajar ya faɗa game da shi, ya ce wa huwa awwalu shaykhun sami'tu alaihi alhadith almusnad, shine farkon malamin da na fara jin hadisi na Musnad a wajensa. Fi ma'ana fi matusalliya bi ilmi ko fi ma ittasala bi ilmi, cikin abin da ya haɗu da ilimi na. Wa ka'annahu nasiya tafasilu sama'ihi min, aka ce kai ka ce shi ya manta abin da yake rarrabewar iya abin da ya ji daga gare shi, ba zai iya bambancewa, kama a ce babi kaza ya karanta a wajensa, ba zai ya manta. Sai aka ce lakin da kana ya tazakkaru annahu lam yasma jami'a sahihi, sai dai ya kasance na iya tuna cewa bai ji dukkanin Bukhari din daga gare shi gaba ɗaya ba, ba duka ya saurara ba. Wa inna ma lahu fihi ijaza shamila, sai dai ya kasance a game da shi din ya samu ijaza ce wacce ta kunsa ko ijaza ta gaba ɗaya littafin shamila. Dama littafi akan iya baka ijaza, musamman aka ka karanta rabinsa ko ɗaya biyu cikin uku ko na littafin, an san zaka iya ƙara sauran, za a iya baka ijaza. To ya samu ijaza shamil wacce ta kunsa gaba ɗaya ɓangaren abin da ya shafi Bukhari ɗin. Faqad qala, ya ce wal itimadu fi zalika, dogaro a cikin hakan, ala Sheikh Najmuddin kenan ko ɓangaren abin da ya shi malamin da yake na malam na Najmuddin Al-Murjani, fa innahu a'lamani ba'da daharin dawilin bi suratil hali, ya ce domin shi ya koya min bayan zamani mai tsawo, bi suratil hali, da abin da yake sura yanayi na hali, fa atamattu alaihi, sai na dogara da shi, yanda ya koya masa yanda ake tafiyar da ilimi da koyansa. Sannan wa sauƙan bihi ko wasuƙan bihi, na aminta da shi. Yayi? To.
Haka dai ko an gama ne? Saura kaɗan.
Ina kusan sujudu sahwi. Faslun yajibu A'a, kafin shi za mu taɓa yajibu qada'u ma fi dhimmati.
Babun fi sahawi. Na. Fasulun mala ya ce fasulun fasali. Yajibu ya wajaba qada'u ma fi zummati, rama abin da yake a cikin alƙawari, ma'ana na wajibi kenan ko? Minas salawati, na daga cikin salloli, wala yahillu tafritu fiha, baya halatta ai sakaci a cikin su. Gashi ka samu damar rama amma kai sakaci. Wa man salla kulla yaumin, wanda ya salla a cikin kowace rana khamsata ayyamin, kwana 5, mutum ne ake bin sa salloli na kwanaki da yawa. To amma sai a rana sai ya sallaci sallar kwana 5, falaysa bi mufarritin, to wannan ba mai sakaci ba ne. Wa yaqdiha, kuma zai rama ta ita wannan sallah din, ala nahwi ma fatatu, a bisa gwargwadon yadda ta tsere masa. In kanat hadariyatan, in ta kasance ta zaman gida ce, qadaha hadariyatan, to ya rama ta yanda take ta zaman gida, ko da bayan ya tafiya ne ya je wani garin, yanda sallar ta wuce shi a gida, in ya je wani wajen haka zai rama ta. An gane? Wa in kana safariyatan, in ta kasance ta kuma halin tafiya ce, nan ma qadaha safariyatan, sai ya rama ta yanayin halin tafiya. Ta kama shi a lokacin tafiya, sai da ya dawo gida bai yi ta ba, sai ya yi ta a ƙasarin ko? Sawa'un kana hinal qada'u a fi safari fi hadarin kai au safari, ya kasance lokacin da zai ramuwar a yana cikin zaman gida ne ko kuma lokacin halin tafiya. Wa tartibu bainal hadirataini, jeranta abin da yake tsakanin sallah ta zaman gida guda biyu, wa baina yasiril fawaiti, da kuma tsakanin kaɗan daga cikin sallolin da suka wuce, ma'al hadira, tare da wacce ake cikin lokacinta, wajibin, wannan wajibi ne, ma'a zikiri, tare da tunawa. An gane ko? Za ka fara yin wannan wanda suke sun wuce ka ko? Sannan sai ka yi wacce take a cikin lokacinta, in dai guda biyu ne ba su wuce biyu uku ba. Ka fara yin wancan ɗin tunda ya ishe ka haka yi lokacinta bai fita ba.
Malam, in jam'i ake
Jam'in me?
Kamar yanzu ya zo bai la'asar, magariba, gashi za a isha.
Na.
Zai shiga sallar ishan ne ko kuma waɗancan zai tsaya a rama?
Sai ya yi wancan, ko da zai rasa abin nan, sai je ya rama wancan.
Jam'i.
Ita wannan ai akwai lokacin ta har yanzu. Ka gane ko? Lokacin ta isasshe ne, zai iya isarsa ya yi waccan ɗin. Sannan ya zo ya wannan ko? Shine tartib ɗin da yake maka magana, wa tartibu bainal hadirataini wa baina yasiril fawaiti ma'al hadira ko? Jeranta sallolin da suke na zaman gida guda biyu da kuma tsakanin wacce ta wuce ma'al hadira, tare da wacce ake a lokacinta, wajibun, wajibi ne, ma'a zikiri, tare da tunawa, sai dai in mantawa kai wannan da ake ciki yanzu, daga baya ka tuna waccan, sai kai waccan ɗin, wannan kuma shikenan. Wal yasiru, abin da yake ake nufi da sallah wacce take kaɗan, arba'u salawatin, su ne salloli guda huɗu, fa'adina, da kuma ƙasa da haka. Wa man kanat alaihi arba'u salawatin, wanda ya kasance akwai salloli guda huɗu a kansa, fa aqallu, ko mafi karanci da haka, sallaha, ya sallace su qabla al-hadira ko qabla al-hadira, kafin wacce ake cikin lokacinta. Kaga kowanne yanayi kenan, ko jam'i ko wani. Walau kharaja waqtuha, ƙarshe kin, ko da lokacinta zai fita.
Malam, nan zimma ɗin nan, malam, ne.
Alƙawari wajibi ko wanda suke a cikin alƙawari na wajibi. Wa yajuzu alqada'u, ya halatta ay ramuwa, fi kulli waqtin, a cikin kowane lokaci. Wasu sai su fahimta mummuna, sai ai ba a rama sallah magariba sai magariba ta zo ko? Ana bin su magariba ta jiya, sai in magariba yau ta zan yi ta jiya sannan in ta yau, tunda ai dare ake yin ta.
Misliha.
In na yi ta da rana ai ba magariba ne ba, ka kuskure ne ko? To ya wajaba kowane lokaci zaka iya rama sallah, sai dai ka yi ta yanayin da ake yin ta. Ko da safe ne zaka iya yin magariba kai karatu a fili da niyyar waccan wacce ta wuce ta jiya. Haka ma isha'i ita ma duk zaka rama ta, ko asuba da ake karatu a fili. To shi yasa ya gaya maka a nan ya halatta a rama kowace sallah a kowane lokaci.
Wala yatanaffalu man alaihi alqada'u, ba zai nafila ba wanda yake akwai ramu a kansa, ya fara rama wajibin mana tukuna ko. Wala yusalli duha, ba zai salla walaha ba. Wala qiyam Ramadan, ko qiyam Ramadan, ka bar wajibi ka to. Wala yajuzu lahu, ba halatta a gare shi illa shaf'u wal witr, sai dai shafa'i da wutri zai iya yin sa sannan ya ci gaba. Wal fajr, da kuma sunnatul fajr, raka'atul fajr. Wal idani, da sallar idi ɗin nan guda biyu, karama ko babba. Wal khusufu, da sallar kisfewa ko wata ko rana. Wal istisqa'u, da kuma sallar neman shayar da ruwa. Wa yajuzu lahu, ko yajuzu ya halatta, liman alaihimul qada'u, ga wanda suke da akwai ramuwa akan su, mutane ne da yawa, an yi sallu jama'atan, da su sallar jam'i. Iza me izastawat salatuhum, idan sallar ta daidaita, mutum 10, mutum 20, mutum 5, mutum kaza, ana bin sallar azahar da al'asar, gashi kuma lokacin isha'i ne, sai su yi jam'i, su yi waɗancan ɗin sannan su yi wannan na lokacinsu. Wa man nasiya adada ma alaihi min alqada, wanda ya manta abin da yake kansa na ramuwa, sallan adadan, ya sallaci wani adadi, la yabqa ma'ahu shakkun, wanda a tare da shi ba zai saura, ma'ana a tare da shi wani shakka ba zai saura ba.
Kai.
Ko yayi sallah ya tai ya tai har sai ya samu yaƙinin cewa fa na biya wannan sallah fa, na kora wani kokonto da shakka.
Na'am.
Yayi akwai saura ko?
An zo babu fusa.
Eh, to jabi ne mai zaman kansa ko? Kai ma ka zama. To dama ga alama.
Dare yayi.
To shikenan. Sai sira.
Siratun Nabawiyya.
Ihsarun nabi shine na 26, ihsarun nabi sallallahu alaihi wasallam wa ahli baiti, tsare annabi sallallahu alaihi wasallam da ahalin gidansa.
Na'am.
Lamma ra'at quraishun intishar al-islam, lokacin da quraishawa suka ga abin da yake yaduwar musulunci fil qaba'il, a cikin ƙabilu, azamu, sai suka yi azama, suka yi niyya ala qatlin nabi sallallahu alaihi wasallam, akan kashe annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa hadaratuhu, sai suka halacce, ma'ana suka halacce shi, ma'ana suka je wajensa, wa ahla baiti, da kuma iyalan gidansa. Ko ne ba haka ba ne ko? Fa hasaratuhu, sai suka tsare shi, wa ahla baiti, da iyalan gidansa, fi sha'ab ko fi shi'abi, a cikin abin da yake kwazazzabi, inda yake cikin duwatsu, cikin duwatsu. Wa mana'u anhumul arzak, suka hana abin da yake duk arzika ko a gare su, ne abinci suka hana a kai musu. Sannan wa anfaqu ala man la yaqbalu lahum sulhan abadan. Wa anfaqu ne wa ko wa ittafaqu.
Wa anfaqu.
To wa anfaqu wa tafaqu ko?
Wattafaqu.
Yawwa, to an samu kuskure.
Wattafaqu.
Eh, wa tafaqu ko? To kaga nan sun yi wa anfaqu suka ce ba zai yi ba. Ko gani?
Wattafaqu.
20.
Yau. Wa tafaqu, suka yi ittifaqi ala man la yaqbalu lahum sulhan, ala alla yaqbalu lahum sulhan abadan, akan cewa ba za su karɓi wani sulhu daga gare su ba har abada. Illa iza aslamu nabiyya lil qatl, sai dai idan sun sallama annabi dan a kashe shi. Wa katabu, sai suka rubuta ma shi ma suka ce ma an faƙu din mattafaqu alai, abin da suka yi ittifaqi a kansa, fi sahifatin, a cikin wata takarda, allaquha, suka rataye ta fil ka'aba, a cikin ka'aba. Wa kana zalika, hakan ya kasance fi sanati sabi'a, cikin shekara ta 7 minan nubuwa, na daga annabta. Al-khulasa, sai aka ce lamman tashar al-islam, lokacin da musulunci ya yadu, hadarat quraishun nabiyya sallallahu alaihi wasallam, Quraisha sun je wajen annabi sallallahu alaihi wasallam, wa ala bait, ma'ana wa ahla baitihi ko wa iyalihi, da ahalinsa, wa sahabihi, da sahabbansa, fi sha'abin na hasarat ne ma ko hasarat quraishun nabiyya, a Quraisha sun tsare annabi wa alihi, da iyalansa, wa sahabihi, da sahabbansa, fi ma'ana fi shi'abin shi'abi makka, a cikin kwazazzabi, hanyoyi wanda suke na makka, Wa mana'u anhum al-arzaqa, suka hana abinci da ma'ana suka hana su abinci salasa sanawat, shekara 3.
Hasarat.
Wattafaqu ala qatlihi, suka yi ittifaqi akan kashe shi. Hijratul habashati saniya, hijira ta Habasha, ma'ana hijira Habasha ta biyu ko? To sai aka ce ba'da dukulin Nabi sallallahu alaihi wasallam, bayan shigar Annabi sallallahu alaihi wasallam wa qaumihi da mutanansa a sha'ab din, bayan sun shiga wannan tsarewar da aka yi musu na kwazazzaban duwatsu, amara jami'al muslimina bil hijrati ila al Habasha, sai umarci dukkanin musulmai da yin hijira zuwa Habasha. Fa hajara 73 rajulan wa 11 imra'atun, sai mutane 73 maza suka yi hijira, mata guda 11 suka yi hijira. Minhum Ja'far bin Abi Talib, shine ra'isul jaysh din, daga cikinsu akwai Ja'far bin Abi Talib. Wala hiqa bihim muslimul Yaman, muslimun al Yaman ko muslimu ne anaku
Muslim.
muna to wala hiqa bihim muslimul Yaman a larabci ba nunu shine daidai.
Ni ma dai ba su sa nunin ba. Eh, ba nuni.
Eh, ba nunun ɗin nan yawa, wato kaga sun sa nuna a nan kuma baka san ka'ida ba haka muslimul Yaman ne ya bata abin da aka sa nunun. Wala hiqa bihim muslimul Yaman, sannan musulman Yaman suka haɗu da su. Wa hum Abu Musa al-Ash'ari, su ne Abu Musa al-Ash'ari wa banu ammihi ko da banu amminsa. Wa kanat hadhihi al-hijratu fi sanati sabi'a min an-nubuwa, wannan hijira ta kasance a cikin shekara ta nawa? Ta bakwai na daga annabta. Al-khulasa sai aka ce ba'da dukulin Nabi sallallahu alaihi wasallam, bayan shigar annabi wannan kwazazzaban, fi sanati sabi'a, a cikin shekara ta bakwai, amara al-muslimina, ya umarci musulmai bil hijrati, da yin hijira, ila al-Habasha, zuwa Habasha, maratan saniya, karo na biyu. Fa hajara 73 rajulan, sai mutane maza guda 73 suka yi hijira, wa ihda ashara imra'atan, da kuma mata guda nawa? 11. Dole ka iya karanta ko da namba ne ko. Wala hiqa bihim muslimul Yaman, sannan musulman Yaman suka haɗu da su. Shikenan ko za a yi wannan?
Za a iya yi.
To Islam eh to Islamu malikil Habasha, musuluntar sarkin Habasha.
Za a iya yi.
Lamma alimat Quraishun, yayin da Quraisha suka san cewa suka san bi hijratul muslimina ila Habasha, da yin hijiran musulmai zuwa Habasha, arsalu rajulaini, sai suka ce rajulaini, arsalu rajulaini ko, sai suka aika mutane guda biyu bi hadaya, da kyaututtuka. Dalaban minhu, suna nema daga gare shi sarkin Habashan, an yarudda man hajara minal muslimin, da ya dawo da wanda suka yi hijira daga cikin musulmai. Fa'aban Najashiyu taslimahum, sai Najashi ya ƙi ya sallama su. Ba da an akhbarahu Ja'far bin Abi Talib, an takaita abu bayan Ja'far bin Abi Talib ya bashi labari, ko a dunkule aka baka wannan, bi haqiqati dinil Islami, da haƙiƙanin abin da yake addinin musulunci. Wa qara alaihi awwala surati Maryam, sannan ya karanta masa farkon suratu Maryam. Faraja'a khaibaini, sai suka koma su bin suna cikin taɓewa. Wa aslama Najashiyu, haka Najashi ya musulunta, wa man ma'ahu, da wanda suke tare da shi, minal qissisiyin ko daga cikin wanda suke masu bauta ko ma'ana malamai kenan, qissisiyin wa ruhban, da masu bauta din, fi zalikal waqti, a cikin wannan lokacin, a sanata sabi'a min nubuwa, shekara ta bakwai daga cikin annabta. Zalika bi anna minhum qissisina ko wa ruhban. Fa anzalallahu fi haqqihim, sai Allah ya saukar a cikin haƙƙin su, wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lillazina amanu, zaka samu wanda suke kusa da soyayya ga wanda suka yi imani, ma'ana wanda suka fi kusa da yin soyayya ga wanda suke masu imani, su ne allazina qalu inna nasara, su ne waɗanda suka ce mu ne nasara. Zalika, hakan ya kasance ne bi anna minhum qissisina, domin a cikinsu akwai qissisina malamai, wa ruhbanan, da kuma masu bauta, wa annahum la yastakbiruna, kuma su ba sa girman kai. Thumma matan Najashiyu, sannan Najashi ya mutu, Fa salla alaihi rasulu sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya masa sallah salatul ghaib. Lamma a'lamahu Jibrilu, lokacin da Jibrilu alaihi salam ya sanar da shi bi wafatihi, da mutuwarsa. Wa haza aslu salatil janazati ala al-ghaib, wannan ita ce asalin sallar jana'iza ga wanda yake bayan. Sai kulasa na ƙarshe: arsalat quraishun rasulaini, Quraisha sun tura manzanni guda biyu, su ne yan aiki, ilan Najashi, zuwa Najashi, liyatrudal muslimina, domin ya koro musulmai, min biladihi, daga garinsa. Falam yaf'al, amma bai aikata ba. Wa aslama huwa, sai ya musulunta shi din, wa man ma'ahu, da wanda suke tare da shi. Summa matan Najashi, sannan Najashi ya mutu. Fa salla alaihi rasulu salatal janaza, sai annabi sallallahu ya masa sallah, sallar jana'iza, amma ta ga'ib. Shikenan ko? To kun zo akwai hidaya din kuma zo da shi? Ni ban ma ɗauko. To abin aran guda ɗaya ko ya yake a ɗan ko duba ku zo da shi. To in ba zo da shi wani satin ai. Eh, ba a nahu. Shafi na nawa ne?
Shafi na 24.
Da nawa?
26.
Na.
24.
Eh, al-maf'ul bi. Eh, ya danganta ai da littafin ko? Irin wannan 26, al-maf'ul bihi ko al-maf'ul bihi. Shine aka ce ka'ida al-maf'ul bihi ismun mansubun, suna ne mai nasaba wanda aka yi masa fataha. Waqa'a alaihi fi'lul fa'il, wanda aikin mai aiki ya afka a kansa. Al-misal, al-amsila: shadda tilmizul habala, ɗalibin ya ɗaura igiya. Kun ga alhabala shine maf'ulun bihi, at-tilmizu fa'ilun marfu, shadda ismu ma'ana fi'il madin ko. Dawatil bintu thawba, yarinya ta ninke kaya. Asauba shine maf'ulun bihi mahalli shayi. Akala zi'ibul kharufa, kura ta cinye ko ta ci ta tinkiya ko. Al kharufa shine maf'ulun bihi. Yarbahu sabiqu ja'izatan, wanda yake ya tsere ko daga musabaka ne, to as-sabiq din wanda ya nasara a musabaka, to ya samu ja'izatan, kyauta. Yasidu sa'alabu dajaja, dila yana farautar kaza. Yabi'ul qassabul lahama, mahauci yana sai da nama. Almahalli shahid shine allahama din ko. Albahasu: kullu kalmatin min aljumal sabiqa, dukkanin kowace kalma daga cikin kalmomin da suka gabata, murakkabatun, sun hauhawa ne, min fi'ilin wahidin, daga aiki guda ɗaya, wa min ismaini, da kuma sunaye guda biyu. Al-ismul awwal, suna na farko, huwa allazi sammainahu fa'ilan, shine wanda muka kirawo shi da fa'il, mai aiki. Li'anna al-fi'la sadara anhu, domin aikin ya zo ne daga gare shi. Wa idza bahasna fil amsalati salasati al-ula, idan muka yi bincike a cikin misalai guda uku nan na farko, ra'ayina, za mu ga cewa annal isma thani, cewa suna na biyu, fi kulli misalin, a cikin kowane misali, wa huwa shine alhabala athauba alkharufa, huwa allazi waqa'a alfi'lu alai, shine wanda aiki ya afka a kansa. Fal fi'lu huwa ko shi wannan aikin shine ashaddu din, daurewar, allazi hasala min tilmiz, wanda ya faru daga ɗalibi. Waqa alal habal, ya afku, ya fada akan igiya. Wa ɗayyu, ninkewa, allazi fa'alatuhu albintu, wanda yarinya ta aikata shi, waqa ala thawbi, ya afku akan kaya. Wal akalu, ci, allazi sadara min azib, wanda aka ya zo daga wannan kura din, waqa alal kharuf, ya afku akan tinkiya. Fatilmizu wal bintu wazi'bu, ɗalibi da yarinya da kura, kul wahidin min hazihi, kowane ɗaya daga cikin waɗannan fa'il, fa'ili ne.
Wal habalu was thawbu wal kharufu, igiya da kaya da tinkiya, kullu wahidin min hazihi, kowane ɗaya daga cikin waɗannan, waqa alaihi alfi'il, aiki ya afka a kansa. Wa yusamma maf'ulan bihi, to dan haka sai ake kiransa da maf'ulun bihi. Wa kazalika yuqalu fi baqiyatil amsila, haka za a faɗa a cikin misalai da suka rage. Wa idza ta'ammalna awakir al asma, idan muka lura da ƙarshen sunaye, allati tadullu ala al maf'ul bihi, wanda suke nuni akan maf'ulin bihi, wajadnaha, za mu same su mansubatan, an musu nasaba, fataha kenan. Tamrin na farko: istakhrijil maf'ula bihi min al jumal al atiya, ka fitar da maf'ulin bihi daga cikin jumloli masu zuwa. Mazzaqal gulla, ma'ana mazzaqal gulamul waraqa, yaron ya me ya abin ko ya yaga takarda ko, ita ce waraka. Kun ga alwaraka shine maf'ulin bihi. Sai na biyu: halabatil fatatul baqara, budurwa ta tatsi saniya, ko albaqara shine maf'ulin bihi. Ay qazar ra'adun na'ima, tsawa ta tashi mai bacci, an-na'ima shine maf'ulin bihi. Akala alhimarul fula, jaki ya ci wake, kun ga alfula shine maf'ulin bihi. Sana'an najjaru kursiyan ko sana'an najjarul kursiyya, ya halatta zaka iya faɗan wannan, ko a yi masa fatahatain, ko shine kafinta ya ƙera kujera. Rama sayyadu shabakata shine mai kama kifi, sayyad kenan, masunci, ya jefa net ko na kama kifin, shabaka ɗin. Daidai yake, za ka iya cewa rama sayyadu shabakatan ko rama sayyadu shabakatan. Ɗabakhatil mar'atu da'ama, mace ta dafa abinci, a tsama shine maf'ulun bihi. Absarar rajulul hilala, mutum ya ga jinjirin wata, alhilala shine maf'ulun bihi. Tamrin sani: dail asma al'atiya, ka sanya sunaye masu zuwa, fi jumalin, a cikin jimloli, bi haisu yakunu kullu wahidin min hatayn, da kowane ɗaya daga cikin su zai kasance maf'ulan bihi, maf'ulun bihi ne. Shi wannan kalmomin da aka bayar, me za ka faɗa? A suban, maciji kenan, ka ba da jimla. Qatala waladu ko qatala waladu su'ubana, ko yaro ya kashe maciji, misali kenan. Annafi zata, taga kenan, window, sai ka ce me? Fataha rajulun nafizata. Alhiza, takalmi rufaffe kenan, sai ku ce me? To shine dai za ku iya faɗa abubuwa da
اخلع الولد.
Eh.
اخلع الولد الحذاء.
Ya akulu. Okay, ya akhuzu, ya akhuzu alwaladu alhiza'a, yaro yana ɗaukar takalmi. Wannan kuma zaka ce ikhla amri ne, ko ya khala'u yana cirewa, khala'a ya cire. Can ba an ce ikhla na alaik ba, ko umarni ne wannan. Kitaban, ko qara'a, qara'atu kitaban, ko qara'a alwaladu kitaban. Alhadiqatu, gona kenan.
دخل الولد.
Da kalal waladu alhadiqata. Almilhu, gishiri, ko shi ma sai ka ba da misali. To alfarasu, doki, alma'u, ruwa, duk dai an gane ko. Tamrin na uku shine da maf'ulan bihi munasiban, ka sanya maf'ulan bihi wanda ya dace, li kulli jumlatin, ga kowace jumla, min al-jumal al-atiya, daga cikin jumloli masu zuwa. Akala al-qiddu, me ta ci? Muzuru ya ci fa'aratan, ko sai ka ce akala al-qiddu fa'arata, ka sa masa maf'ulin bihi kenan. Na biyu: yazra'ul fallahu, me manomi yana shuka, sai ka karasa. Fula, ƙuduna, yazra'ul fallahu al-qudna, to manomi yana shuka auduga. Yabnil banna'u, manomi wannan magini yana gina me? Yabnil banna'ul baita. Mazzaqal waladu, yaro ya yaga alwaraka, ko mazzaqal waladul waraka. Sai takhidul bintu, tana ɗinkawa, yarinya tana ɗinka me? As-sauba, takidul bintu sauba. Sai kasaral hawa ume, iska ta karya Kursiya ko? Kasaral hawa'ul kursiya ko kuma kasaral hawa'u kursiyan. Yanshurun najjaru yana yankawa. Shi kafinta kenan ko? Yanshurun najjaru ashajara, me aka san shi da yanka?
Shajar.
Alkhashaba ko katako.
Katako.
Yabi'ul baddalu ko? Mai canji kenan ko? Wanda yake canjin. To yana sai da me? To kuɗi ko? Ko a wannan kai wani abun da yake na kasuwanci. Gasalatil mar'atu as-sauba. Lokaci yayi ne ko a ƙara sun? Na huɗu, da fa'ilan, ka sanya fa'ili wa maf'ulan bihi da maf'ulin bihi li kulli fi'ilin min al-af'al al-atiya, ga kowane fi'ili daga cikin fi'ilai masu wannan tamrin din shine karatu. Ashe yake gane karatu. Ko ka'ida ka gane, in ba gane waɗannan ba akwai matsala. A nan wannan shi yake nuna ka gane karatun ko ba gane ba. Shine zaka iya amsa wannan tamrinin. A ciki akwai abin da ya kawo wanda bai kawo a ka'ida da misalai ba. Daban ne. Kaɗa'a ya yanke, za a samu fa'ili da maf'ulin bihi su aka rasa a nan, fi'ili aka bayar kawai. Sai a ce me? Kaɗa alwaladu me?
غصن.
Habala.
Eh? Habala?
غصن.
Eh.
الغصن.
Eh?
الغصن.
Algusun?
غصن.
Eh, gusna ko? Na dai shi da kake mana ko? Nazzafa ya tsaftace ya abin nan. Nazzafa alwaladu asnana ko?
Ya.
Ko asnana huɗu zai ɗauki in ka sa haɗin ta damir. Akala me ya ci?
أكل الولد التفاح.
Tufaha ko?
أكل الولد الطعام.
Akala alwaladu tufaha. Eh?
نعم. أكل الولد الطعام.
Da'am. Da'ama to abinci. Ga tufa ana magana ko? Ga ce da'ama ko? A tufa a larabci, a Hausa ka ce ya sha ko? Amma su larabci akala ne.
نعم.
Sai ka ce akala tufa. Sai dai abin da yake na ruwa shine sai a ce sha. Kamar labana ko?
نعم.
Madara misali sai a ce ya sha. A Hausa ba za ka ce ya ci madara ba ko? Ya sha madara. Ko a Hausa ma sai a ce ya sha madara. Ya hamilu yana ɗauka. Ya hamilu rajulu alhaqibata ko? Mutum yana ɗaukar jaka. Ya gasilu yana wanka ko yana wankewa.
يغسل.
Ya gasilu rajulu asiyaba ko?
ثوبا.
Bai daidai ba. Okay. Eh, aka yi shiru. Har da kauciya. Yawwa yayi can gefe ba? To sai ihtarama ya girmama ko? Na girmama kenan. Ihtarama alwaladu ar-rajula ko? Sai kuma Aqaba yayi uquba ko? Yayi masa uquba. Aqaba al-muallimu al-walada ko wannan kai ɗaliba ko? Ya hafazu yana haddacewa ko yana kiyaye. Shikenan. Suna da muhimmanci tamrin. Na ƙarshe shine wannan. Ɓangaren mene? Ko shafi na nawa?
Kama a darasin sami ɗin.
Na?
A darasin sami.
Sami.
Shafi na 44.
A wannan eh an gama nahu.
Yani durus.
Durus ne. Durusu lugatul arabiyya.
Ba tunanin zama ne.
Na? A na huɗu aka tsaya.
الدرس العاشر هو يوا.
Tamrin ɗin.
Na nawa za a tashi durus na nawa?
الدرس العاشر.
Shafi na arba'in da huɗu.
Eh, ashir.
إيه.
Eh, na kama ashir gashin.
Shafi na arba'in da uku.
إيه، 44.
Hamsin da biyu Yawwa.
Shi kuma wannan 54 ba?
Na hamsin da huɗu.
Shi kuma wannan 50. Eh, 54.
Za a tashi durusu ashir.
A darsul ashiru, darasi na 10. Hamid ya ce man anta, wane ne kai? Muhammad ya ce ana ɗalibun bil jami'a. Ni ɗalibi ne a jami'a. A larabci ya halatta ka sa fil jami'a ko bil jami'a ko? To shi ya halatta. Ko ka sa bi ko fi ko li ko?
Jami'a.
Muhammad ya ce a anta ɗalibun jadidun, shin kai sabon ɗalibi ne? Muhammad ya ce na'am, ana ɗalibun jadidun, ni sabon ɗalibi ne.
Hamid ya ce min aina anta, daga ina kake? Muhammad: ana min alhind, ni daga Indiya nake. Hamid: masmuka, ya sunanka? Muhammad: ismi Muhammad, sunana Muhammad. Hamid: wa man hazal fatal lazi ma'ak, wane ne wannan matashin wanda yake tare da kai? Muhammad ya ce huwa zamili, shi abokina ne. A huwa aidan min alhind, shi ma din dai daga Indiyan yake? La, a a, huwa min al-Yaban, shi daga Yaban yake, China kenan ko? Hamid ya ce masmuhu, ya sunansa? Ismuhu Hamza, sunansa Hamza. Hamid ya ce ma lugatuka ya Muhammad, menene yarenka ya kai Muhammad? Muhammad ya ce lugati al-Urdiya, yarena shine Urdiya ko? Hamid ya ce ahiya lugatun sahalatun, shin shi yare ne wanda yake mai sauƙi? Muhammad ya ce na'am, hiya lugatun sahala, shi yare ne mai sauƙi. Wa Hamza ma lugatuhu, shi kuma Hamza menene yarensa? Yace Muhammad ya ce lugatuhu al-yabaniya, cananci. Wa hiya lugatun sa'abatu, shi yare ne mai wahala. Gashi na kwatanta maka al-lugatul yabaniya ko, sai ya karanta. Hamid ya ce aina abuka ya Muhammad ko, ina babanka yake ya kai Muhammad? Muhammad ya ce abi fil Kuwait, babana yana Kuwait. Huwa ɗabibun shahirun, shi shahararren likita ne. Hamid: wa aina ummuka, ina mahaifiyarka take? Suna daga cikin asma'ul khams ko? Hiya aidan fil Kuwait, ita ma dai tana cikin Kuwait din ma abi, tare da babana. Abuka hamuka ko da hu da fu ko? Eh. Hiya mudarrisatun hunaka, shi ma'ana ita malama ce a can. Hamid ya ce a zahabta ilal Kuwaiti ya Muhammad, shin ka je Kuwait ya Muhammad? Muhammad ya ce na'am zahabtu, eh na je. Hamid: wa zamiluka aina abuhu, abokinka shi ina babansa yake? Muhammad ya ce abuhu fil Yaban, babansa yana Yaban. Huwa tajirun kabir, shi babban ɗan kasuwa ne. Hamid ya ce alaka akun ya Muhammad, shin kana da ɗan uwa ya Muhammad? Muhammad ya ce na'am, li akun wahidun. Ba za ka ce indi ba ko ka yi kuskure a larabci. Li akun wahid, sai dai indi sayyaratu, indi kitabun, indi baitun, shine ake sa indi ana. Amma in na ɓangaren mallaka ne, na ƴan uwantaka ne, sai ka ce li akun, li ukutun, li ummun, li abun. An gane? To ina da ɗan uwa guda ɗaya, ismuhu Usama, sunansa Usama. Wa huwa ma'i huna fil madinatil munawwara, kai ta bil madinatil munawwara. Shi yana a nan, yana tare da ni a nan a madinatul munawwara. Wali ukhtun wahidatun, ina da ƴar uwa guda ɗaya, ismuha Zainab, sunanta Zainab. Wa hiya fil Iraq, tana Iraq, ma'a zawjiha, tare da mijinta. Wa zawjuha muhandisun, mijinta injiniya ne. Hamid: a indaka sai to ga indaka din. A indaka sayyaratun ya akhi, shin kana da mota ya kai dan uwana? Muhammad ya ce la, ma indi sayyara, ba ni da mota. Indi me darajatun ko, ina da keke. Hamza indahu sayyara, sai dai Hamza shine yake da mota. Tamarin: ajib anil as'ilatil atiya, ka amsa tambayoyi masu zuwa. Masu muka, sai ka amsa ismi kaza. Ma lugatuka? Lugati al hausi hausawiya ko lugati Hausa.
Hausa ne.
Eh, hausawiya ko Hausa ko kuma me fulat ko. Ma lugatuka, menene yaranka shine wannan ko. Aina ummuka, ina mahaifiyarka take, sai ka fata. Alaka ukutun, sai ka ce li ukutun kaza. A indaka da daraja, in akwai sai ka ce indi kaza, in babu ma indi. A indaka daftarun, exercise kenan ko. Min aina Muhammad, daga ina Muhammad yake? Aina abuhu, ina babansa? Min aina Hamza, daga ina Hamza yake? Aina abuhu, ina babansa yake? Aina zawjuha, ina mijinta yake? Min aina anta? Ana min Kashina ko ana min me Sokoto misali ko, sai ka faɗa ko. Aina abuka, ina babanka yake? Alaka akun? A indaka sayyara, kana da mota? A indaka kalamun, kana da pencil? A abuka tajirun, shin babanka ɗan kasuwa ne? Ma lugatuhu, menene yarensa? Aina ummuhu, ina mahaifiyarsa take? Ma lugatuhu, menene yarensa? Aina Zainab, ina Zainab take? A zawjuha mudarrisun, shin mijinta malami ne? Da fil farag, Ma yali ad-damir, ka sanya a cikin wajen da ba komai, ka sanya damiri nahu da ha, ko nahu namiji kenan, naha na mace. Hazihil bintu ɗalibatun, wannan yarinyar ɗaliba ce. Ismuha Zainab, sai ka sa haɗin sunanta Zainab. Muhammad ɗalibun, Muhammad ɗalibi ne. Wa bunuhu muhandisun, ɗansa kuma injiniya ne. Hadha rajulu tajirun kabir, wannan mutumin babban ɗan kasuwa ne. Ismuhu Abdullahi, sunansa Abdullahi. Aminatu fil Iraq fil gurfati, Amina tana cikin ɗaki. Wa ummuha fil matabakh, mahaifiyarta tana cikin kicin. Aishatu ɗabibatun, Aisha likita ce. Wa ukhtuha mumaridatun, wata kuma nas ce ko. Kharaja Muhammad min al-fasl, Muhammad ya fita daga aji. Wa kharaja ma'ahu zamiluhu, abokinsa ya fita tare da shi. Hati kamsa as'ila wa ajwiba kal misal ati, ka zo da misalai, tambayoyi guda biyar da amsoshinsu kamar misali mai zuwa. A indaka qalamun? Na'am, indi qalamun. Ko sai ka kawo da yawa. A indaka kaza, indi kaza. Hati kamsa as'ila wa ajwiba kal misali ati, ka zo da tambayoyi guda biyar da amsoshinsu guda biyar kamar misali mai zuwa. A indaka qalamun? Mala indi qalamun. Baitun gida, baiti gidana, baituka gidanka, baituhu gidansa, baituha gidanta. Shikenan ko? To masha Allah, wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sallam. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyi dunya wa azabil akhirah. Subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yada shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yada shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha a hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da. Kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.